Shawarwari guda biyar ga duk wanda yake so ya ci nasara a rayuwarsa. Idan har shekarunka suna tsakanin 18 zuwa 30, ya zama maka wajibi ka tsaya ka ji wannan shawara. Na farko, kada ka kuskura ka bakanta mahaifanka rai. Kada ka kuskura ka yi musu rashin kunya, domin duk duniya zaka iya faɗa da kowa, zaka iya gaba da kowa, kowa zai iya maka hasada, amma ga mahaifi da mahaifiya, mm. Addu'a su ba ta faɗuwa ƙasa banza, kuma mahaifa ba su taɓa daina son ka ba. Na biyu, rufe ido akan soyayya. Ke ce kina budurwa, iyayenki suna miki faɗa akan wane saurayi, ki rufe ido ki ce sai kin aure shi. Kai ne kana saurayi, ana baka shawara akan wance wance mahaifanka, ka rufe ido ka jin shawarar kowa, soyayya ta rufe maka ido. Ba wai soyayya kawai ba, duk abin da yayi yawa a duniyar nan matsala yake komawa. Idan daɗi yayi yawa, cuta yake komawa. Na uku, tara abokan banza da kuma yaɗa abokai sirrin rayuwarka. Abokanka suna da tasiri a rayuwarka babu ja in ja. Duk abokin da ba wani abin alheri kuke tare da shi ba, ba neman ilimi kuke tare da shi ba, ba zuwa neman kuɗi kuke tare da shi ba, babban amfanin shine ku haɗu ku tafi yawo. Ka kula. Sai na gaba, san abun wani, haɗa rayuwarka da wani ko kuma kwaikwayar rayuwar wani. San abun wani ko nawa ne, ke ce budurwa kina roƙon saurayi ko ma mene, kana son abun wani, raini yake kawowa. Kwaikwayar rayuwar wani a wahala take jefa ka, domin shi wataƙila yana da kuɗi, kai baka da kuɗi, kai baka san inda yake samo kuɗin shi ba ma, aikin halaka ke haram yake, kai kuma kana aikin halaka zaka je ka wahalar da rayuwarka. Sai na gaba, kada ka manta ka dinga addu'a, sannan ka dinga gode wa Allah a bisa baiwar da Allah ya maka, domin abin da kake da shi a rayuwarka shi wani ke hanga yake so ya samu, kuma idan ka gode wa Allah, Allah zai ƙara maka. Shin wace kuma shawara ce kuke ganin ya kamata kowane matashi ya la'akari da ita a rayuwarsa? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu dace.